Ai ina muku barka da warhaka, sannan ina muku barka da sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, a Time Farm is about to list, wanda muna sa rai Time Farm za a yi listing ɗinsa ne a cikin 'yan kwanaki ko kuma ce lokaci kaɗan, wanda gaskiya ba mu san date ba, amma kuma lokaci yayi. Saboda me nace lokaci yayi? Akwai manya-manyan dalilai da nake da shi akan listing na Time Farm. So alhamdulillah, akwai posting da na yi a group wanda gaskiya in faɗe shi yanzu a baki ba abu bane mai sauƙi, amma idan kana buƙatar ganin posting ɗin akan Time Farm, idan kana kallo na a YouTube, ka taɓa link a comment section ko a description na wannan bidiyon. Idan kuma kana kallo na a TikTok ne, ka taɓa link a profile ɗina domin ganin link. Idan kana kallo na a Instagram, shi ma ka taɓa link a profile ɗina. So wannan shine tsarin. Yawwa, alhamdulillah, Time Farm za su yi listing. Sai dai kun san wani abu da ba ku sani ba, akwai abin da Time Farm suke so su yi, wanda idan ba ku mance ba, wannan token ɗin da muke mining shi ake ce ma Seconds. Abin da suke ce mashi kenan, suna ce mai Seconds, wanda labaran da ke zuwa wanda muke ji, su fa Time Farm ba za su yi wato wannan token ɗin nasu mai suna Second ba. Wanda idan ba ku mance ba, idan an yi mining, kaman like building wani project ne, abin da yake nufi kenan. A taƙaice dai mining zan ce muku abu ne wanda ake yin sa domin building wani project, kuma da samun masa community, da kuma samun masa liquidity, da kuma samun masa volume, da dai abubuwa dai da yawa ga su nan, saboda a san shi da dai sauransu. So wannan shine. So a ƙoƙarin samun mata, a ƙoƙarin Time Farm da ake kan about listing ɗin wanda ake mining, idan ba ku mance ba, wannan sunansa Seconds, wanda muna ta tunanin su yi wato token mai suna Seconds. So wanda kuma yanzu hakan ba haka ba ne, wanda ana sa rai wannan Seconds ɗin ba a za a yi converting ɗin shi zuwa Time. Akwai wani token da suke da shi a cikin Bybit wanda yanzu haka an yi listing ɗinsa, yana $13 ne duk ƙwara ɗaya, ina gani in ba na mance ba, wato token ɗinsu mai suna Time. So ana tunanin wannan token ɗin nasu daga cikin Bybit da exchanges da sauransu wanda aka yi listing, ana tunanin wannan Time ɗin shine za a yi mana swapping mu je mu sai da shi a matsayin wato token ɗin mu kenan, wanda za a tsaida wato yin wato sabon token da za su yi wato mai suna Seconds. So idan dai haka ne, Allah ya tabbatar mana alkhairi. Yanzu haka a cikin exchange in ka je ka duba, ka rubuta Time, Time kaɗai za ka rubuta, kai searching, za ka ga token ɗinsu ya fito, wanda yanzu haka yana buga kusan $13 ne a yadda na duba, ko kuma in ce a yadda na ji labari a jiya, dan ban ji na duba da kyau ba, amma za ka iya zuwa ka diba a Bybit da dai sauransu. So abu ne wanda na san dama haka ne, ba abu bane wanda abu ne common wanda kowa zai iya zuwa ya duba. Shi yasa ba sai mun je Bybit ma na duba ba, za ka iya zuwa Bybit ka duba nawa token ɗin yake, amma at least na san ya kai $13. Yawwa, kamar yadda kuka sani, akwai kuma jan hankali da nake so in yi game da waɗanda suke Time Farm. A yanzu da ake ƙoƙarin yin listing, akwai wanda naga suna ta staking. So idan ba ku mance ba, staking kala uku ne. Idan muka zo nan ɓangaren earning, idan muka zo ɓangaren earning, akwai abin da ake ce ma staking, akwai gashi nan. So za ka yi clicking akan staking. Idan ka yi clicking akan wannan staking, akwai staking da ake, idan ka taɓa start staking, gashi nan, akwai 3 days, akwai 15 days, akwai 45 days. So kada ka yadda, kada ki yadda ki taɓa wannan 45 days ɗin, kada ka yadda ka taɓa wannan 15 days ɗin, ka bar shi a nan wurin, wato 3 days. Duk wani staking da za ka yi kada ya wuce 3 days. Duk wani staking da za ka yi kada ya wuce 3 days. Saboda me nace haka? Saboda a cikin kwanakin nan da muke ciki, ko yaushe za ka iya ji an ce fa gobe ne listing ɗin Time Farm, wanda muna sa rai shi ma da cikin satin nan ne Allah ya sa a haɗa mana shi tare da Paws. Ga wanda suke Time Farm, ina musu fatan alkhairi su ma mai yawa. Sannan akwai wanda suke ce mu wai an zare musu balance ɗin Time Farm. Eh to, dole za a zare balance ɗinku. Saboda me? Saboda ba kwa shiga. Su Time Farm suna son active users, wanda ko da a ce baka shiga ba, at least ko da a sati at least so uku so biyu kana shiga dai, alhamdulillah. So amma za ga mutum wai sai yayi wata bai shiga ba, kuma ya ce yana tunanin ya zo ya samu balance ɗinsa. So su kuma gaskiya suna son active users ne, shi yasa idan baku shiga ba sukan yi minusing na wannan asset ɗin naku da kuke samu, wato coins ɗin naku da kuke samu. Kuma wannan ba ɓoyayyen abu bane, sun mana bayani, sun ce eh, za su ringa cirewa, ba wai sacewa suke da balantana mu ce ba su gaya mana ba. Eh, wannan magana ne wanda suka faɗa mana cewa public, cewa fa idan baka shiga za a ringa zare maka wannan token ɗin naka. So idan dai har sun faɗa kuma sun yi bayani, ban ga amfanin abin da zai sa ka ce wai baka da wani uzuri da zaka ce wai yau kana da uzuri ba za ka samu Ka shigo Time Farm ba, duk da an san wasu abubuwa suna yawa, amma dai ko da sau uku ne a sati in kana shiga, za ka ɗan samu relief. So ina muku fatan alkhairi mai yawa. Wassalamu alaikum. Kada ku mance ko ya ajiye mun goron sallah na a comment section. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Insha Allah duk wani news da muka ji zan sanar da ku insha Allah. Mu haɗa next video. Wassalamu alaikum.